وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة من الله. آه الحمد لله. يومنا زمان 168 a cikin Rimahu. Muna bin abinda muke ba wa 'yan ɗariƙa shawara, idan mutum ya tafi a hargitse to ya dawo ya ɗauki hanya mafi daidaituwa cikin abin, musamman yawan an ka karɓi ɗariƙu a cikin, kamar misali yadda Shehu Ɗahiru yake ba da ɗariƙa. To da yawa kaga zai ce ka koma wajen shehin garinka, yana faɗa. Eh, koma wajen makusanta su sanar da kai, koma wajen makusanta su sanar da kai. To aksari ba sa komawa aksari. To rashin komawan nan kuma yana sa ana ta tuntuɓe, ba a samun yadda ake buƙata. Amma ya yi ma gata, bai zo ko ina kake ya yarda ya baka, saboda ana neman a ceci al'umma. Eh, wannan shine manufan ai, a ceci al'umma ne ga barin halaka. To an matso da su kusa, sai zamo kuma matsowa da mutanen kusa sai suka tsaya kawai a haka. Wani baya alaƙa da ko'ina, baya alaƙa da kowane gida wanda zai zo ya sanya ya abin kuma yake. Kuma shi wanda ya bayar ya fita daga haƙƙinsa, don ya gaya maka, saboda abin yana da akwai ilimi ne a cikinsa, akwai ilimi ne. Amsa ka ci an jima ya zo sami na gidan marayu. Akwai ilimi ne a cikin haka, saboda ɗariƙan gaskiyar lamari ba ɗariƙa ba ce ta jahilai. Eh, ɗariƙa ce wanda za ka ganta kamar ka karɓe ta haka, amma akwai dokoki, akwai fiƙihu a ciki. In kai kaza, kaza zai faru, in kai kaza, kaza zai faru, in kai kaza. Ai ga sharaɗai da muka karanta guda 23, ai an karanta, kuma a yanzu din ma muna cikin wasu ne daga cikin sharaɗan. In ka bi kaza to ga kaza, ga yadda kaza yake, ga yadda kaza yake. In baka yi karatu ba, ta yaya za ka yi ka sani? In baka je wajen wanda ya sani ba, ta yaya za ka yi ka gane? Ba za ka iya ganewa ba. To amma kyauta an ƙyale ka, ka zo ka shiga hanyar don ka fifita, ka kai ka riski abin da ake nufi, ya zamo kumbul akasi. Saboda haka ɗariƙan Tijjaniya ɗariƙa ce ta mahdul fadli wa ridwani wasisa bi sunnati wal furqani. Wato an gina ta ne akan Alƙur'ani da hadisi manzo Allah. Eh, ba ginin son zuciya ko kaɗan. Shi yasa har yanzu ba wani abin da Za ka iya taɓa ta da shi, babu, saboda ɗariƙa ce ta malamai. Duk inda kake kallo ana kallon ka. In ka ga an yi warwaso a kan mutum, to shine ya shiga cikin karmami. Amma in ya tsaya a matsayin itace tsaye, insha Allah babu yadda za a yi da shi. Amma ya zamo cikin karmami, haka zai tafi. Za a yi warwaso a kansa, in aka daka marwawa kowa zai yi na shi. Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Wala ashiru, na 10, an yuzkara, mutum zai yi zikiri bi himmatin tamma, da himma tamma, wai milu bi ra'si ila jihatil yumna, zai dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaga nan yamin yasar, kaga haka zikirin yana da ma'ana, yana da ma'ana. La ilaha illallah, haka ko ina akwai manufan da ake kira kowane harafi da shi. Kowane. Bila wayar bi ilaha ila jihati sadari, ka gani, kaga la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko to ba kowa ba ne ya san wannan shi kansa. Wannan din ila jihatul qalbi yana koma, kaga na farko wai milu bi ra'si ila jihatul yumna bila wayarju bi la ilaha bi ilaha ila jihati sadrihi, ka gani, la ilaha illallah, ka gani, wa billallah ila jihatil qalbi wa hiya al-yusra, tata sadai al-yusra, wajen nononka, kaga la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya rabu nawa? Kashi uku. Wahiyar yusra ta sai da aisar wa ya qatadifuha min surratihi ila qalbihi, sirrin ya dinga fita min surratihi ila qalbihi, daga cibiyarsa har zuwa kan zuciyarsa, hatta tanzil jalalatul qalbi, har sai ya sauka jalalan, sai ta sauka a zuciya. Min suratin ila qalbi, min yaminin la ila sadarun illallah qalbun. Saboda shi ɗariƙa yana amfani da zuciya ne, zuciya ne, shi ba gyaran gangan jiki ba ne, a'a, shi yana duba bawaɗinun dan a nan yake zuba aikinsa, yake ba da abin da ake nufi. Fata hariku sa'irar hawaɗin radi'a, to daga nan sa'iru sai ta keketa sa'ir hawaɗiri, haɗiri arradi'a wanda take mummuna, sai zikirin sai keketa shi, domin daga nan ɗin zuwa nan ɗin ai shine gaban mutum, kuma duk aikin a gaban ne. To wannan la Ila, la ilaha illallah, ɓangaren hagu, la ila sadaru ƙirji, ha illallah, shi kuma abin ya fito min surratin ila kalbin, daga surra zuwa zuciya, yana maimaituwa a haka. To idan mutum yana yin haka, to haɗirin zai wargaza haɗirin. Haɗiri shine mummunan tunani, shine mummunan tunani. Akwai doktanci ko? To, wai hafafu zai yi tahfifi, wai maddul alif, zai maddan alif, maddan ɗabi'iyan, madda na ɗabi'a, au aksar ko mafi yawa. Wai fitau ha, zai buɗe ha ilaha min ilahi, la ilaha, la ilaha, ka gani? Ilah ko? Wa yaskun alhayi min allahi, ha illallah, ba za ka ce ha illallah hu ba. La ilaha, la ilaha illallah, illallah, ba za ka ce illallahu ba, ba za ka ce ba. Taskini ake yi a nan ƙarshen. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka gani? Kaga wannan shi wayaftaul ha min ilaha, la ilaha illallah, sukuni. Kalmar la ilaha illallah ma sai an koya wa mutum, saboda ka gane me ake nufi da hadafin hakan. Qala Yusuf, Shaw Yusuf al-Ajami rahimahullah ta'ala, wa qad itarada ba'd al-fudala'i, an itiradi ga wasu daga cikin fudala ala zikr bil jahri, wajen ambatan Allah a bayyane, mustadilan bi qawli ta'ala, da faɗin kafa dalili da faɗin Allah, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa hifatan. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a kanka, tadarruan, da kaskantar da kai, wa khifatan, da boyewa. Hmm? Wa qawlu ta'ala, da faɗin Ubangiji, hayru zikiri, mafificin zikiri, ma hafiya, wanda aka ɓoye. Eh, wa ajaba Shehu Yusuf al-Mazkur, sai ya amsa, faqala, ya ce na Allah ta'ala haɗa bai ibadihi, Ubangiji yayi magana wa bayansa, misli qaulihi, da misalin faɗinsa, afala yanzuruna ila al-ibli, afala yanzuruna, ku yanzu ba kwa gani ne, ila al-ibli, zuwa ga raƙumi, kaifa khuliqat, ya aka yi aka halicce shi, zikiri ne ai. Wa hada bal hasatu, kaga nan ai zikiri ne, wa zakir ne ai, tuna mana ya aka yi aka halicci raƙumi. Afala yanzuruna, ba ka gani ne ko? Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, kallon raƙumi kawai ambatan Allah ne. Ai tuna waye zaka tuna waye shi, ai tuna Allah ne ko? Sai kuma ya sake cewa, kaga a mataki ɗaya kenan, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan. Wannan akan kafa dalilin wannan ne. Sai ce to shikenan, ai kuma Ubangiji yayi magana ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, tadabburi shi kuma zikiri ne, zikiri ne amma a ɓoye. Kaga wannan afala yatadabbaruna alqur'ana, tadbiri ai tafakkuri ne. Eh, tadbiri tafakkuri ne, shi kansa zikiri ne. Saboda haka in an bayyana afala yanzuruna ila al-ibli, kaga a fili an bato ne.
Nan kuma an nuna maka ashe akwai ɓoyewa. Tadbiri shi kuma ba bayyane ba ne. Wa hada sayyidu ahlul hadarati Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Shugaban ma'abutan hadara shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa masa ba'da an arrafahu bi nafsihi wa bi rabbi, bayan ya sanar da shi kansa ya sanar da shi Ubangiji, sai ce wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka daga kai sai shi a kanka, naka dinga gane ubangijin a kanka. Wazkur rabbaka fi nafsika shine wa sayyidul hadarati, shine manzo Allah. Eh, wazkur rabbaka fi nafsika faman la ya'rifu nafsahu wala rabbuhu, duk mutumin da bai san kansa ba, bai san ubangijinsa ba, fa kaifa yazkur rabbuhu fi nafsi, ya zai ambaci ubangijinsa ya tuna shi a cikin kansa? Kaga nan abin da ake nufi, man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu kenan. Man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu. Idan ka san kanka bil ajazi, kai gajiyayye ne, to za ka san Ubangijinka da ƙadirun, mai iko ne akan komai. Shine ma'anansa. Na'am. Bal hum muhadawuna bi qawli ta'ala. Akwai wanda ake musu magana bi qawli ta'ala, uzkurullaha, ku ambaci Allah zikiran kasira, zikiri mai yawa. To daga zikirin ne sai a rarraba maka matakan zikirin kuma. Ya zamo hasu da amu hasu hasul khas. Yawa. Wa amma zikirul hafi, shi zikiri alhafi fa huwa ma hafi an alhafazati, shine abin da yake in ka yi shi, misali duk abin da ka faɗe shi la ilaha illallah, ai hafiza za su rubuta ko? To in kai shi a zuciya fa ba wanda zai gani. Saboda haka ya ɓuya. A ma hafiya an hafazati la ma ya hafa bai sautu, domin fitowa da shi a sauti. Yanzu ka karanta alkurani, bismillah da janaba, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, kai laifi. Amma in na karanta shi fi zahirul gaibi babu laifin komi, ba laifi. Amma fitowa da shi a fili laifi ne. Amma faɗansa a cikin kai a zuciya kana kawai kana kira'anka, ba wani komai, ba komai. Amma ya murru ya fito a fili, ya fito ya haɗu da najasa ai. Ya Rasulallah. Ya hafazu bi saut, wato ya yi ƙasa da muryarsa, wa idan hasun bihi wa biman lahu uswatun. Wannan ya keɓanta ne daga manzala wa biman lahu uswatun, da kuma wanda ya yi koyi da manzala. Eh. Wan Jabiru bin Abdullah, daga Jabiru bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, anna rajulan, akwai wani mutum, kana yarfa sautu bi dhikri, yana daga muryarsa wajen zikiri. Fa qala rajulun, sai wani ya ce masa, wa anna haza afadhan min sauti, wannan yafi ƙasa da muryarsa. Fa qala annabi, sai manzo Allah ce dahu fa innahu awahu, ka bar shi, ya san gurin da yake ne. Da'ahu, manzo Allah ce ku bar shi yayi zikirinsa da ƙarfi, fa innahu awahu. Eh, ya san ma'ana Arafa nafsahu, Arafa nafsahu summa Arafa rabbahu, shine ma'ana awahu. Akwai Abdullahi Zimajadin nake ganin Shi da'iman zikirinsa a bayyane yake a cikin sabon manzo Allah. Sai ya rasu. Da ya rasu, amma ana zarginsa da ɗaga murya wajen zikiri. Zakiru ne majazubi a zamanin manzo Allah, Abdullahi Ziba Jadidi. Ina ganin sunan kenan in ban samu ha'ina na ƙwaƙwalwa ba. Abdullahi Ziba Jadidi. Kama haka da sunan. To, ana zarginsa da ɗaga murya wajen zikiri. Lokacin da sai kuma ya rasu a zamanin manzo Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya sa shi a cikin kabarin da kansa. Manzo Allah ya ce a miƙo masa shi, aka miƙo shi ya shigar da shi. Ya ce Allah na shaida wannan masoyinka ne. Eh, na shaida wannan masoyinka ne. Eh, wanda suke cewa ba a zikiri da ƙarfi a zamanin annabi. Abdullahi Zibajadin wannan abin da yake nan kuma ya rasu a gaban manzo Allah a Madina, ko manzo Allah ya shigar da shi kuma ya shaida a kansa. Ya ce da'ahu fa innahu awahu. Wannan wa awahu raqiqul qalbi, mai siririn zuciya ne. Warawa annan nasa kanu yazkuruna Allah ta'ala inda gurubi shamsi. An rawaito akwai waɗansu mutane wanda suke ambatan Allah inda gurubi shamsi, yarfa'una aswatahum bizikri, suna ɗaga muryarsu da zikiri. Fa iza hafiyat ursila, idan suka yi ƙasa, arsala ilaihim Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Dama sun buga da Sayyidina Umar shi wancan din. To akwai waɗansu kuma wanda su ma suna ambatan Allah lokacin faduwar rana, sai su ɗaga murya su yi zikiri da ƙarfi. To in suka yi ƙasa da muryarsu, sai Sayyidina Umar ya tura ya ce musu an ƙau zikira yarfa aswatukum, ku ɗaga muryarku, ku yi zikirin da ƙarfi. Kala Shehu Yusuf al-Madhkur, Yusuf yake cewa al-mazkur al-ajami kenan, yana cewa wal jam'u bainal ayati, a haɗa tsakanin wannan aya wal hadisi sabiqina da hadisin da ya wuce, lazaini istadalla, shine guda biyu ɗin nan wanda istadalla aka kafa dalili bihima da su bainal hadis da hadisin wal athar da gurbi anna zakirina, su masu ambatan Allah, idza kanu mujtami'ina, in suna tare ala zikiri wajen zikiri, fal aula fi haqim, in dai suna haɗe ne haƙƙin su, rafa'u sauti bil dhikri bil quwwati, su daga murya da ƙarfi. Eh, in dai a tare suke to a daga murya da ƙarfi shi yafi. Zakirai ba sa daga murya da ƙarfi bai yi ba. Wa ma idza kana zakiru wahdahu, amma in shi kadai ne, fa in kana min al khawasi, in yana daga cikin keɓantattu, fal aula fi haƙi al ihfa'u, sai a ɓoye kawai. Wa in kana min al awam, in kuma daga cikin ammawa ne, fal aula fi haƙi, shi aula cikin haƙƙinsa rafa'u sauti, saboda shi ya shiga gonan ne yana neman a keta abubuwa ne kawai. Eh, ko ina yi zikirinsa. Eh, wal hadi ashara, na 11, hidaru ma'ana zikiri, shine mutum ya hadarto ma'anan zikirin bi kalbi da zuciyarsa, ma'a kulli marratin, a kowane guda, wayas ga hala zikiri, ya karkata lokacin zikirin ila kalbi, ya dinga kallon zuciyarsa, mustahdiran, yana halarto limanan ma'anan zikirin, hatta ka anna qalbuhu huwa zakiru, har ya zamo zuciyarsa ta zamo ita ce mai zikirin, wa huwa yasma'u, yana ji. Eh, kaga as-sautu sautul qari wal lafzu lafzul bari, haka abin ya kamata. Eh, wasani ashara, na 12, nafi kullu mawjudin min qalbi, Ya kore duk wani samamme a zuciya su wallahi ta'ala, in dai ba Allah ba, da me billa ilaha ba wani liyamkinu tasira, saboda ya samu tasirin la ilaha bil qalbi, ya kore da zuciyarsa, wa yasri ilal abai, yayi naso, yayi naso, waya sari ila, yayi naso ilal abai, zuwa ga gabai. Kaga ashe kace la ilaha, ka kore komai illallah. To wannan illallah din liyamkinu tasira, ya samu tasiri la ilaha bil qalbi wa yasri ila al abai, ya zama gabansa ne suke karɓan lamarin. To shine abin da ake nufi. Wa hamsatun, na biyar, ba'dal faragi min zikiri, bayan mutum ya gama zikiri, al-awwalu, na farko, innahu, shi yadda yake, iza hatama sakata wa sakana, idan mutum ya cika to hatama zai sakata, zai shiru, wa sakana zai natsu, wasu hadara zikira, zai halarto da zikirin, bi ijra'ihi ala qalbi mutaraqiban, zai dinga jawowa zuwa ga zuciyarsa yana taraƙubinsa, wara da zikira, yana nufin zikirin, fala'allahu yuraddu alaihi waridan fi lamhatin, zai yi waridi ya zo masa a lokacin da yake kai da kawowa na zikiri. In kana la ilaha illallah kalma ɗaya, la ilaha illallah, man qala la ilaha illallah dakhala hisni ko shikenan, la ilaha illallah misali, ko da kana yi dan ne, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ai a cikin faɗanka in kana yi dan ne, to akwai wanda kuma za su fitar ne. Shi namu yake cewa idan kilamati waye gamiru judahu, zai dirmazar da samuwansa fil lahazati, a cikin ibtawa, ma la tagmaru mujahidati, abin da mai mujahada ba zai iya dulmayar da kansa ba, wa riyadati, da riyada, fi salasina sanatin, a cikin shekara 30. Gaskiya ne abin da yake faruwa idan mutum ya ce zai min ɗariƙil mujahada wa riyada, ɗariƙa hanya biyu ne. Ɗariƙa ta mujahada da riyala ta sha bamban da ɗariƙa ta shukuru. Wancan ka annaha hayatu ta kashufu, shine Shehu Ibrahim yake cewa zamaniya dalqul wajhi gaira mukaddarin aruhu wa abdu da'iman lan ukammada, lan ukammada. Ba mujahada ba ne, ba riyada ba ne, shi ba shigar da mutum halawa ba ne. A kai azumi kwana 40, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, bacci, a yi kaza, a yi kaza. Ɗariƙun shukuri ne, ɗariƙatin shukuri ita ce ɗariƙar Tijjaniya. Amma ɗariƙar mujahada wa riyada yawancin wancan malaman sun tafi a kai. To amma a wannan kalman da shi kawai za ka riski da abin da kake nufi, saboda in ka shiga halwa, abin da ake nufi, idan da ka ci farkon rananka, mizanin da za ka ɗauka, za ka ci abinci ne daidai cinka wanda za ka ƙoshi dam da ruwa da komai da komai. Amma duk kwana ɗaya za ka yi azumi, akwai ma'aunin da za ka rage abincin. Kullum za ka rage, duk kwana za ka rage, duk kwana za ka rage, har za ka kai level ɗin da ba za ka ci abincin ba kuma ba abin da zai cutar da kai. Shi ne ake yin samadaniya da shi. Shi ne ake samadaniya da shi.
In zai kwana 90 ne, to zai mun yi magana da Arabi wata rana, sai dai Arabi ya shiga wannan mutum yana training ne kawai, amma ba dole ba ne aka sa sai ɗan ɗariƙa ya yi ɗan ɗariƙan Tijjaniya, babu, ba a sa shi dole ba. Amma yana son ya leƙo waɗansu abubuwa ya ce zai yi, sai a ce ya an ba shi dama, bismillah, ya gwada. Ya shiga da dabino ƙwaya 40 ne, ƙwaya 40. In ya sha ruwa, shine shan ruwan shine suhur, ƙwaya ɗaya. Gobe ma in ya sha ruwa shine shan ruwan shine suhur. Jibi ma haka. Ya fito da dabino, ya faɗa mun adadin wanda bai ƙarasa ba. Ba za ka taɓa jin yunwa ba a kwana 40. Ai muji ba ma ya shiga, muji ba ya shiga, eh, muji ya shiga.
Na lura wannan da azumi, farkon azumin cin mutum na ƙaruwa, amma azumin ya tafi ƙarshe.
Da ai ba zai yi ba. To ai can ma su ai abin da ake yi, kaga kutiba alaikum siyamu kama kutiba allazina min qablikum la'allakum, to natijan kenan, natijar da ake nema a samu kenan. Idan da ka yi azumi, in baka samu takawa a cikin azumin ba, kai baka samu natija ba, baka samu natija ba. Akwai abin da ake son a sanar da kai. To in baka san wannan ainul murad, tuna wani abu ba Allah ba, walau hadarin lifi siwa ka iradatan ala hadiri sawan hakamtu bi riddati. Saboda haka ga mutanen kashi iri ɗaya ne, kuma abin hakan ne abin yake, amma a dagule mutum baya ganewa. Idan ina da ₦100, Musa yana da ₦100, Abubakar yana da ₦100. Idan na bayar da naira ɗarin sadaka a matsayin Islamu ammu kenan. Man ja bil hasanati falahu. Idan Musa ya ba da ₦100 a matsayinsa na mumini, falahu sab'a mi'ati dhifin. Idan Abubakar ya ba da ₦100, abafu kasira. Duk haka addinin yake, amma ba kowa ne ya sani ba, musamman Izala ba san wannan ba. Kuma gashi nassi ne, kuma ba wanda ba a cuci kowa ba, saboda wannan yayi ne amma a level ɗinsa, mustawansa. Shi kuma wannan yana matakin imani ne, wancan kuma yana matakin ihsani ne. To amma dukkan mutane sai ya ce to wa aka cuta? Babu, babu ɗaya. To haka addini yake tafiya. To in suka ɗauke shi suna gwara shi ne akan duk mutane, mutum ne, mutum ɗaya ne. Ta yaya za a yi haka? In aka tafi ko a haka, to ai kuma ba ai bai yiwu ba. Ai ta Ahmad bin Hanbal ya ce in lam yakun alimul amilu billahi waliyun wa lam yakun lillahi min waliyyin. In dai mai aiki da ilimi bai zama waliyi ba, ce to ba mu san Allah yana da waliyi ba. Gaskiya ne kuma. Dole a canza. Kuma a zahiri ma haka ne. A zahiri ina da secondary level, wannan yana da NC, wannan yana da degree. Ya za a yi qualification ɗin mai zama ɗaya? To sai a ce kuma wai duk ɗaya ne. Kuma duk mutane ne. Kwana na daji, in za a bani 10,000, wannan mai kwanan daji za a iya bashi 50,000, wannan ya ja 100,000, kuma duk ɗaya ne. Wa kuma aka cuta? Haka ne. Haka abin yake tafiya har wajen Rabbul Izzati. Ba iri ɗaya ba ne.
Allah ya kiyaye. Yana cewa in ka zo kana riyada, in ka shiga cikin riyada, to abin da ake son ka fara kawarwa matukan wahala ne tunani. Tunani shine haɗari. Tunani ka kawar da shi, shi ya fi komi bala'i. Kar duk zuciyanka a jaka nan ka yi tunanin budurwarka, kuɗi za a tura maka alat kaza kaza, to wannan duka cire, ya zamo Allah kawai. To wannan yana da matukan wahala a cikin tarbiyya na sufanci. To amma kuma shi ne abin da ake so sai ka ɗauke, ya zama kawai an takuna an tawa rabbuka shi ne. To in an samu haka, an samu abin da ake nufi. Amma in ba samu haka ba, da sauran harbi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu. Kaga farillan kenan. Sai ya ce wala yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafilil khairi hatta uhibbahu.
Na'am.
A can ne ake son, nan kuma ana ba shi lada ne, kason sai ke ɗauka.
Ɗan hukwaci.
Amma can hubbu ne, kuma hubbun ya fi can, ya fi nan ɗin.
Na'am.
Haka abun yake. Saboda ka yi sallah kawai ka kaɗa riga ka tashi ka tafi. Wani kuma ya ce a tun da Allah yana so, to ni ko bari yi man nafila raka a biyu ko raka a huɗu. Ya ce har ka fara yin hankali ka yi min abin da nake so, to ni kuma bari ma abin da. Amma wanda aka yi cash and carry, ba wani shirin ba kamar da, ai ba yabo ba fallasa ne. Ma sai dai a sa ma ido, ya kai waye, a zo a ce maka waye ce maka. Shi yasa dukkan nawafilul hairi ai da shi ake yin jabarul kasari, da shi ake yi duk mizan da bai cika ba. Amma in baka da yawan ma'amalat na nawafilul hairi, ai mutum baya kaiwa. Shi yasa nake au nake faɗin izala da yawa ta halakar da mutane da yawa, saboda wai mutum wai farillansa ya riƙe kuma bai iya farillan ba. Bai iya ba, tunda inna salata khadaruha azimun wa babuha husan biha ulumun ilayhi yasna ashara alfa mas'alan. Sallah tana da mas'ala 12,000. Limamai nawa ne suka san 100? Iya fa tsallen tsiyan a tsaya a yi. In an riƙe ya riƙe wuta shine ya san kabli da babi, ya rungume ta a yi sallan a zauna lafiya. Haka ne iyakansa, amma matsala 12,000 ne. To ta ina kai dai kawai ba ka kama annabi kar a yi maka tuhuma ba, ai shi ne kawai gaskiya. Saboda ma dama in aka barka to wallahi ba man nuƙisha uziba, in dai za a ce me yasa kai kaza, to kai kuma da ka je lahira ne kana tunanin ka zo bage-bage, ka zo da ka ci banza, ka yi sallah, bari ka zo a biya ka ladan sallan ka a shigar da kai aljanna, ya ce sai a fara tuhuman ka, tsarkin ka ma tukuna ana tuhuman sa ya aka yi aka yi shi. Kaga kai kana neman a baka lada, ana tuhuman ka ma aikin ma ka ɓata shi ne, wani laifi ma kai shi ne kuma hakan za yi. Shi yasa in ka auna gabaki ɗaya wal asari innal insana lafi husr illa allazina, matakin imani shine allazina amanu, ya ayyuhal allazina amanu uzkurullaha wasabbihu. To ai allazina amanu ba ya ayyuhan nasu ba ne, ya ayyuhan nasu musulmai duk suna ciki, da yan iska da kowa yana cikin ya ayyuhan nasu.
Na'am.
Amma allazina amanu
Mm.
tadmainna qulubuhum bi zikrillah. Akwai aiki, akwai aiki. Allah ya kiyaye. Wa hadhal waridu imma waridan zudan aw wari'an.
Akwai waridi wanda yake zuwa, waridi na zuhudanci ko na wara'i. Bambancin wari'u da zahidu. Shi wari'u a hafa ya fi ɓuya mina zahidi. Zahidu gudun duniya, amma wari'i ya fi shi. Matakin ba iri ɗaya ba ne. Kujeran wari'i shine limamin zahidi. Shine liman a wajensa. Ko da a fili sun fito fili ba wanda ya san su, to amma an sani. Shehi ya gaya min wata rana akwai waɗansu shehanai a Ibadan, sai wannan yana yabon wannan shehinsa ya fi ne, shi ma wancan yana ce shehinsa ya fi wannan. Ana ta musu, ta ko wani mai kuɗi a tsakani da aka tashi duk ya ji labarin shehanan, sai ya kai wa wannan ajiyan kuɗi kamar ₦100,000, sai kai wa wancan ɗin ma ajiyan ₦100,000, sai ya rubuta date. Sai da shekara ta zo, da shekara ta zo, shekaran ta cika dab, sai ya je wajen wannan, sai ya ce ya zo ne kuɗin nan da aka bayar da ajiya, da ya kai sai ya cire kuɗin sai ya bashi. Ya ce ya ga ɗaya. Sai ya koma wajen wancan ya ce ya zo ne yana son kuɗin nan ne yake son zai amfani da shi. Sai ya ce ah, haka ne. Sai ya shiga ɗaki ya je ya ɗauko kuɗin ya dawo da shi.
To, yadda aka bayar.
Eh, duk sai ce wanne ne? To wannan shine wari, wannan kuma shine zahiri.
Wannan shi ne wannan. Kuma shi ya biya daga nashi.
Da ya bayar wancan kuma yanda aka bashi, kaga amanan wancan ya fi wannan.
Yadda aka ba shi na haka ya Ya fi.
Duk sun biya. To na farkon ake nema yanzu.
Shi ma wani zai gagara.
Na farkon ake nema.
Sai ma ba a samu ba.
Eh, ba samu ba.
Allah ya tura mana
Kai ma'amala da mutum a guje, kana ji kana gani yana neman ya fita a giya ko ya manna maka wani allegation ya ce maka kai kana ne maka cuce shi. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. To haka abubuwan ke. Au tamul azan, ko ɗauke bala'i na nauyi, au sahan ko kyauta, au kashifin ko kashafi, au mahbatan ko soyayya, au gairi zalika ko makamancin wannan. Fa iza sakata wa sakana, idan mutum ya yi shiru ya natsu, wa hatama nafsahu ya kare kansa miraran da yawa, awul warid ko waridi fi jami'i awalimi cikin dukkan alam ɗinsa, fa yajibu alaihi tahammulu, ya kamata ya ɗauki nauyi hatta ya tamakkana har ya samu istiwa'i. Wa illa in ko ba haka ba to zahaba zai tafi, zai bar gurin. Wasani na biyu, muraqabatullahi ta'ala, ganin Allah, hatta ka annahu bayna yadayhi, kaga Allah kaman gashi gaban ka. Eh, to shi ganin Allah nan wai ya yake ne? Ya ganin Allah yake ne? Wani mustawa ne ya yake? Hmm? Ya yake ganin Allah ne? Ka san izala in an ce an ga Allah, su tunaninsu jasdiyan ake gani. Ra'aitu rabbi bi aini qalbi wa qultu la shakka anta anta. Ba gani shi ido ba ganin Allah. Al'ajazu an darkil idraki idraku wal ba su fi zatin lahi ishraku. Baya yiwa. Shehu Ibrahim yake cewa walaysa yura al-quddus bil aini innama bi aini al-ama
Na.
wasaqi wal mahqi wad damsi. Ba a ganin Ubangiji sai ka ƙare. Ya walaysa yura al-quddus bil aini, ba a ganin Ubangiji da ido.
Innama bi ainin lama, da ido makanta. To me ido makanta? Wasaqi wal mahqi wal damsi, ka shafe ka ninnike ba ka ganin ka, shine zaka ga Allah, ba ganin ido ba. Shi kuma Shehu Abdulkadir Jilani yake cewa walaysa yaral quddus illa bi ainihi, ba ganin Ubangiji sai da idon Ubangiji. To wannan yare ne, in ba a zo an fassaranta maka ga abin da ake nufi ba, duk wanda ya ji sai ta to ai an ce ana ganin Allah, ana gani mana, amma wani irin gani? Yanzu misali ina ce muna gani a yanzu da wannan idon, to rufe idonka da Allah, ku bani, ku ba labari da Allah, rufe, an rufe da buɗe da Allah, da ka rufe mai ka gani? Da wani idon ka ga duhu?
Gane lafiya.
To, ai haka ne, wannan shine ma'arifa. Za ka ga wasu halittu yale-yale, waɗansu irin kala, to da wani idon kake ganin su? Kaga la yarallahu illa bi ainihi. Shi kenan, Allah ya kiyaye. Wasalisu, na uku, an yi jama'a hawasi, ya tattara hasiyarsa, la ta taharrak fi sha'aratan, babu wani motsin gashi, ka halin hirati, kamar irin hali na kuliya inda istiyadil far, idan kuliya tana son duk shu'unin ta gabaki ɗaya za ta kwantar ne, har gashin jikinta baya motsi saboda muwafaka da neman abin da za ta riska. Komi ba za ta shafe ne,
Hannun bashi.
komi za ta shafe, numfashi ma ba za ta yi shi da ƙarfi ba, saboda hadafinta ga riskan ainul muradi. An san haka, kuma an san ana yi. To ya za a ƙaryata na ɗabi'a na mutum?
Jahilci. Ilimin ne bai kai.
Allah ya kiyaye. Wa rabi'u, na huɗu, ya zumma nafsuhu miraran hatta yadurru luwarida fi jami'i awalimihi, li'annahu asrau litanwiril basirati. Kaga waridi, mutum ya riƙe kansa, ya tsayar da kansa, ya tsaya guri ɗaya, ya kewaya kansa na waridinsa fi jami, li'annahu asrau litanwiril basirati. Ya za a yi basir yanzu makaho ai ya fika basira, ya ake gani abubuwan da yake kalla ba shi kake kalla ba, saboda ainul basirati ne, ba ainul ba ido. Zuciya in ta kance ganin ido ba zai yi fa'ida ba. Yanzu misali, wallahi masalla ala, iya ganin idonka nan ne, in ka kalli katangar nan iya abin da za ka yi ni kenan, haka ne? Amma yanzu kana iya kallon ɗakinka, tuna za ka gani. To wannan shine ainihin basirati. Kana iya kallon garin da ka je, tuna za ka gan shi, amma ga kanan a zaune a ɗaki. To wannan ainihin basiran shine ainihin aini, shi ake magana kansa, ba maganan da kunkumin ido wanda baya tafiya ko ina ba. Duk iya kallon ido a duniya, akwai wata mata wanda ake magananta a tarihi, ita ce wanda take kallon kwana 3, tafiyan kwana 3, tafiya na kwana 3. Kai ko yanzu kai kallon tafiyan shekara a zuciyanka. Na taba zuwa Makka, ka koma da kafa ka gani, sai ka shekara baka isa ba. Amma ganin ido baya wuce wai sunan Zarqa'u Yamama. Zarqa'u Yamama ita ce ake magana wanda a tarihin duniya, wanda Zarqa'u Yamama sunanta kenan.
Wanda ita ce take kallo, ƙarfin idonta yana kaiwa tafiyan ganin kwana 3. Ba annabawa ba waliyai ba, a mutum adi. To irin wannan da me za ka yi misali? Wallahi masallala. Saboda haka akwai abubuwa da yawa wanda mutane ba su san shi ba, amma sun faɗan ma abun suna mara kaca-kaca, amma kuma ba zai yi ba, dole sai an dawo. Wa kashful hijabi, da yanke hijabi, wa qadawul hawadirun nafsi, da yanke hadiri na nafsu, hadirin nafsu, wa shayadin da shaidan. A duk awa 24 kana tunani 70,000. Duk awa 24 hadirin da zai fada maka, ya kamata ka yi haka, ya kamata ka miƙe a tsaye, ya kamata ka zauna, ko kana bacci za a zo za a gaya maka kana jin fitsari ba, tashi. Hadiri ne. Akwai shaidani, akwai rabbani, hawa biyu ne, suna rabuwa ne, kuma kowanne yana kai hari a level ɗinsa. Kowa yana kai hari. Kana tunani dole a awa 24 sai ka sami haɗiri ya maka tunani so 70,000 duk kwanan duniya, kuma duk sai yi ma hisabi a kai. Allah kiyaye. La'annahu iza zamma nafsahu, idan ya tara kansa wa adala hawasi, ya ɓata, sara yushabbihu mayyita, zai zamo kamar shine ka zamo wakun kamayitin dawaman. Wakun kamayitin, idan ka zauna gaban shehinka, in ana kana son ka amfana da shi ne, wakun kamayitin, ka zauna sakitan, kau ka zamo shine mafuskantanka, shi kake gani dawaman, shikenan za ka samu abin da ake nufi da kai, kai kuma za ka samu abin da kake nufi da shi. Shine adadin abin. Allah ya taimake mu. Wa shaidanu la yaqsidul maiti, ka san shi daga zaran shi shaidan baya buƙatar, baya nufin mucece. An ya san ka mutu, to ka mutu, a ba ruwan shi da kai, ai an gama, ai ba to in ka zama kamar mace ce bai da hannu a kanka, ai shaidani ne ai shi ma ai harraka sakini ne, yana motsa mai motsi ne, a yi ta tafiya. Wal Hamisu, na biyar, adamu shurul ma'i, kara sha ruwa lokacin zikiri. Wannan ruwan na ɗumi nake sha, kar wani ya ce ai na sha na ɗumi ne, baya kashe asalin zikirin, baya yi. Shine za ka ga sufaye suna amfani da shayi, da wuya ka same su suna shan zallan ruwa mai sanyi, yana da wahala. Saboda inda za ka yi zikiri, kai zikiri a yanzu, in ka sha ruwan sanyi to yana rage maka ƙarfin tasirin zikirin. Eh, amma in ruwan zafi ne, lami lafiya, ba komai. Saboda kar wani ya ce ai ya ganna yawan shan ruwa, ya sani ruwan zafi ne. Yawa, ruwan zafi ne. Saboda ka san ɗalibai wallahi ya sana'i lana lizikiri hararatan, domin shi zikiri in kai zikiri kai zikiri yana da wani harara ne, tajlibul anwar, wannan hararan shi yake jawo hasken kai ke bayyana, hasken ilimin da zikirin yana bayyana. To idan ka sha yana danne shi, yana danne shi. Shi yasa ba a san daga an yi zikiri ka je ka sha ruwa, Sai ka ɗan tsaya sai kamar minti 7, minti 10 har 15 tukunna ka sha, ba zai cutar da wuridin ba. Ko wajen auradi ne haka. Amma kana wuridi, kana cikin wuridi, akwai wuridin da in misali in za a baka, in ba a gaya ma yadda ake, na rantse da Allah sai kana zaune wallahi sai ka sha randan ruwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kana zaune in ka dinga, kuma za ka yi ta sha ne ba ƙoshi, amma dole ƙishin ruwan ne zai zo ma. Saboda haka ana son a lokacin ka ji ƙishin ruwan ka kauce. Eh, dama sai an gaya ma, in ba a gaya ma ba za ka faɗi. Za ka faɗi. Eh, kuma warabi ne yana nan, kuma gashi nan a gaban mutane wanda suka sani. Wa tajalliyat da tajalli, wal waridati da waridai, wa shauqu da soyayya, wa tayiji ilal mazkuri, girgizar da mutum ya mai da shi gurin da ake so, wa shurbul ma'i, shan ruwa ya dafa tilkal hararati, ka gani ko yana kashewa wannan harara. Wa aqalla zalika, mafi karanci an yasira nahu nisfu sa'atin, ka gani, eh, minti 30. Ni na ce minti 7, minti 15, gwargwadon irin auradin da kake ciki, gwargwadon irin zikirin. Yanzu ka ce misali la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya sha bamban da ka ce Allah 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 Allah, daban yake ba, ba ɗaya ba ne. Kowanne akwai irin abin da yake amfani, kowanne akwai tsarinsa. Don in kaga ya ladifu, ya ladifu, ya ladifu, ya ladifu, ka ce alladifu alladifu Allah, daban daban, ba sirrin ba ɗaya ba ne. Kowanne kana canza shi ya canza mukami, ya koma maka wannan halaran. Kuma kana komawa nan sai mai da kai wannan halaran. In nan ka haɗa hadartul jam'i ne, sai ka taɓa wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha allahu akbar, haka wala hawla wala quwwata illa billahi. Sai ka ji an ce an baka kaza, an baka kaza, a hadaran kaza, sai a ce an taɓa mala'iku, an taɓa Annabi Adamu, an taɓa Annabi Ibrahim, an taɓa sayyidina Rasulullahi. Duk sai ka tashi subhanallahi, tasbihi ne na mala'iku kafin halittar Annabi Adamu. Alhamdulillahi tasbihin Annabi Adamu ne, an haɗa maka da Jibril da mala'iku. La ilaha illallah Annabi Adamu, Annabi Nuhu ne. Allahu akbar Annabi Ibrahim ne. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim Annabi Muhammadu ne. Duk lokacin da ka faɗi ɗaya, in ka haɗa su a lokaci ɗaya ka faɗi wannan, to ka samu aikin mala'ika, mala'iku, ka samu aikin Annabi Adamu, ka samu aikin Annabi Nuhu, ka samu aikin Annabi Ibrahim, ka samu aikin manzo Allah. Haka abubuwan suke. Saboda haka kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda duk waliyan duniya in aka haɗa su kaf, waliyan duniya ba su yi daidai da waliyi ɗaya na zamanin Annabi Muhammadu ba, saboda ba su samu abin da suka samu ba. Abin da ya samu su wancan yan kallo ne. Allah taimake mu. Falakiyatun, ka gani satul falaki, satun falaki na falaki. Wa kullu ma kasura, duk lokacin da ya yawaita, kana hasanu, shi yafi kyau. Hatta anna sadiqa, har al-sadiq la yakadu yashribu illa an daruratin, la yakadu yashribu.
Ba zai ma kuskure ne mashan ruwan ba, ba zai sha ba, zai haƙura. Eh, ka san akwai da yawa ana iya ana wuridi, ana zikiri, akwai wanda suke iya shan ruwa haka, kamar zikirin juma'a. Akwai wanda suke cin wani abu, daka ana magana ma a zikirin juma'a. To duk wa'innan kaga da yawa an kawar saboda kar a nuna wa kar jahilai su sani. A wancan gani zai fara ci, ai barinsa. To akwai abubuwan da ba komai ba ne yin su, to amma za a kawar da su saboda kar jahili ya yi amfani. Yanzu misali, ina gani da yawa mutum ya zo zikirin jama'a sai ya wani Allahu akbar. Ni ban san daga ina aka samu ba, a dai iya karatun da na karanta. Wani ne kuma nake gani ya fara yi, waɗansu kuma ya burge su. Kawai sai ya kai tarakubi, mutum ya zo sai ya yi wani Allahu akbar ya zauna. To irin wannan ana nan wani kuma ya zo watakila sai ya ruku ma. A haka ne. To irin wannan ake kawarwa saboda abin da akwai ilimai da yawa wanda wallahi tallahi in ka faɗa wa wani, wallahi wallahi tallahi ya halaka kenan. Wallahi shine kallimun nasi ala qadari uqulihim. Kallimun nasi ala qadari uqulihim. Da yawa wani ya tafi kenan, ba zai dawo ba, ya tafi. Sai kuma inna lillahi, sai sallar lami, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani ya tafi. Ya zamo ya shiga, Allah ya kiyaye. Inta mulkhisa min alwasail qudusiyya, wannan kaɗan ne na Tuhfatul Ikhwan da wasail qudusiyya. Wallahu ta'ala al-muwaffiq man lis-sawab wa li subhanahu wal marji wal ma'ab. Za mu koma fasali na 36, a nan za mu yi magana akan waye Shehu Tijjani. In Allah yadda, waye Shehu Tijjani, ya abubuwan da yake, me aka yi, ya aka yi, ya aka ce shine khatamu ko shine maktum, ta nan za a buɗe ga dalili, ga dalili, ga dalili, saboda kowane wali akwai irin abin da Allah ya masa tasisi da shi. Kowanne, kowa da irin tsarinsa. Kowane wali ya zauna ne akan kujerar wani annabi. Shi yasa as-sahabi kan nujumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Sahaban annabi yawan annabawa ne 120,000 ne. Waliyai masu ɗariƙa wannan adadin ne, wannan adadin ne 120,000 da 24,000 ne. Wasu suka ce adadin amfani, wasu suka ce a'a. To akwai abin da ake nufi, akwai annabawa da suka zo a cikin Alkurani guda 25 ne. Akwai kai duk wani abu na duniya a lissafe ke, wallahi tallahi. Komi komi da ka sani, kaga wannan rubutun da kake gani alawul mahfuz ba haka yake ba. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan, in ka gan shi ba za ka gane shi ba. In aka nuna ma alƙalama ne, ba rubutu ne haka, yana zuwa ne a harshen annabin sai a ce yi musu da larabci, yi musu da larabci. Amma a lissafi, lissafi ne ga baki ɗaya, komi a lissafi ke zuwa. Allah ke. Akwai abubuwa da yawa Da yawa mutum yana ganin ya sani, amma za ka ga jahili ne futuk, wani abu kawai kaɗan buɗa mar ya gani yake ganin kamar cewa ya san abin da ake nufi, amma bai sani ba. Misali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari yawm qidari al-azim. Kaga alifun Allahumma ɗaya ne da me kare da mimun azimi nawa? 40. Ka koma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. In ka duba alifun biyu ne ko nan 41 ko can kuma 50, nunun 51 na in ka haɗa shi nawa? Ga 50 ga 40 ga ɗaya ga ɗaya. Muhammadu ake nufi.
Lafiya.
Muhammadu ne. Shi yasa idan mutum bai san Allah bai san shi ba kawai. Kuma idan ka duba Wahabiyawa suna cewa za ka iya zuwa wajen Allah direct ka bar annabi. Ana sa annabi in suka rikice, amma in ba su rikice ba suna ganin kawai Allah za a yi mu'amala da shi, ba zai yi ba. Kai, Allah ya yi. Yadda za ka gane abin lissafi ne, me ya ake yin sallah, abin da Allah ya ce. Al-fatihatu qasamtuha, Fatiha an raba ta gida biyu ne, nisfu hali li waye kenan, wa nisfa li abdi waye? Sai ce as-salatu qasamtuha nisfaini, sallan ita ma raba ta gida biyu ne, nisfu hali wa nisfa li abdi. Bari ka ji yadda abin yake. Sai ce wali abdi ma sa'ala, da abin da bawa na ya nema namar. Alhamdulillahi, alhamdu lillahi, Allahu rabbul alamin, rabbu arrahman arrahim malik. A Fatiha suna biyar ne na Allah, ko yana na shida? Daga nan me ake cewa? Halaran kenan. Al-fatihatu qasamtu hanisfaini, as-salatu qasamtu hanisfaini, rabi na Allah ne, rabi. To iyaka na abudu, wannan hadaran a nan ne rikicin yake.
Na'am.
Iyaka na abudu, kaga alif iyaka, alif ɗaya ya 10, alif ɗaya 12, kafin 20, 32, nunun 50, 82, ainun 70, 152, ba biyu da huɗu, dal huɗu, iyaka na abudu 158. Iyaka na abudu, kaga ramzin iyaka na abudun nan? To a nan ka duba, ka ɗauki Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mimun 40, ha'un 8, mimun 40, dal 4, 92.
Ka gani? Allahu, lamun biyu 60, ha'un biyar, ga 66 ga 92, nawa zai baka? To wannan shine ƙaba ƙausai ne au adana. Babu wani abin da zai je halaran Ubangiji sai ya biyo ta hannun manzo Allah. Babu abin ne kawai, babu shi. Ba abin.
Wancan addinin ne ba dai na amma ba ne manzo Allah ne.
Ai ai na ai in aka ce abdu ai annabi yake nufi. Subhanallazi asara wa innahu lamma qama haba. Ai ba wani abdu, ko Jibrilu ba abdu ba ne. Abdu annabi Muhammad ake nufi. Ai abun haka yake. To in baka san wannan ba, to ta ina ne wai har da fitar wai tauhidin da akwai ba annabi a gurin? Ta ina tauhidin zai je? Waye wa Allah ya sani? Allah ba ruwan shi da kowa. Halaktuka min ajali wa halaktu kulli shay'in min ajalika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Komi na yi shi ne dan kai, kai kuma na yi ka ne dan ni. Shine mahallin muhabba. Kuntu kanzan mahafiyan lam ura falamma ahabbtu. Wannan shine asalin abu. To ta yaya mutum ya za ka yi ka gane Allah? Ta ina? Ta wani hanya? A ce kuma an cire annabi a ciki.
Zai yi.
Haba, Allah kiyaye. Allah kiyaye. Allah ƙara mana son annabi. Allah ƙara mana son annabi. Shi kenan. Mun gode. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi min qidari lazim. Salatan tamla al-azala wala abada zamana makana madrubatan fi kulli adadi بعدد ما في علمك واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب الفاتحة. آمين. نعم.
Zikiri. In an zo ana zikirin farko sai.